Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari ci gaban lacca mai taken "Wacece mace ta gari" daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Daga nan sashin addinin Musulunci na gidan talabijin da rediyo na Eagle, garkuwa al'umma, ta da ke nauyin kawo muku. Labaran Isa Sharaɗa ke muku fatan a yi saurare lafiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya ja kunne game da mazaje cewa bai halatta su rinka yin wannan ba. Wato kenan lalle mutum ya lura da iyalinsa ta fuskar abin da ya shafi abinci da abin da ya shafi sutura da kuma abin da ya shafi wurin zama, sannan ya lura da iyalinsa dangane da abin da ya shafi kiwon lafiyarsu. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da abin da ake kira husnul ahdi. Husnul ahdi shine riƙe alƙawari, wato tuna baya. Tuna baya, yakan tuno ɗabi'u da halaye da matarsa ta yi masa a da, da irin zaman da ya yi da wancan tun da, ko da a yanzu wancan bata nan, ko kuma a yanzu ta samu kanta cikin wani hali da ba za ta iya yin abin da take iya yi a da ba. To sai manzon Allah ya kiyaye wannan abin nata na da, baya manta da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummu na Aisha da kanta take cewa wata mace ta shigo gidanmu, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bata muhimmanci sama da kima, yana cewa sannu da zuwa, yaya su wance, haka dai ya bata kulawa wanda ba haka na saba gani ba. Sai nake tambayar shi, wannan fa wace ce? Sai ta ce ai, ya ce ai mutuniyar Khadija ce, ta daɗe tana zuwa nan tana kawo wa Khadija ziyara. Ta ce ka gani wa ashe wai mutuniyar Khadija ce, shi yasa yake ta wani girmama ta, saboda kishi wai yana ta wani girmama ta. Ummu na Aisha kuma da kanta take cewa wato ban taɓa yin kishi ga wata ƴa mace ba irin yadda na yi kishi ga Khadija, saboda irin yadda manzan Allah yake yawan ambatanta. Ta ce gashi ban taɓa zama da ita ba, amma kuma ina kishi akan ta saboda Annabi yana yawan magana akan ta. Har wata rana sai na ce da shi, yanzu kai bawan Allah, gashi Allah ya musanya maka da yarinya budurwa matashiya, dan me kake ta tuno wata tsohuwa wadda laifin duk sun koɗe saboda tsufa? Ga yarinya matashiya Allah ya baka. Sai ce Allah bai musanya mu wanda ta fi ta ba har yanzu. Kaga wannan riƙe alƙawari ne. Yace yi shiru, Allah bai musanya mun wanda ta fi ta ba har yanzu. A gaban Aisha ɗin ya faɗa haka, bai bari an je ko ina ba. Allah bai musanya mun wanda ta fi ta ba. Yace na farko dai ta yi imani da ni lokacin da mutane suka karyata ni, ta taimake lokacin da kowa baya tare da ni, duk ƴaƴan da na haifa nata ne, cikin sauran mata na kuma ban haihu da kowa ba. Yake cewa don haka ba zan taɓa manta da Khadija ba. Aisha ta ce daga nan sai na rufe baki na, ban ƙara cewa komai akan Khadija ba. Rufe baki na in huta, ba ta sake cewa komai akan ta ba. Dan me za a sake faɗa ba kuma nan gaba? To wannan shine abin da ake kira husnul ahad. Wato kaɗan ne daga cikin mazaje wanda suke da wannan irin husnul ahad, wato mutum ya riƙewa mace wani zama na da da suka yi na da ko mai daɗi, ko wani alkhairin ta ko wani alkhairin iyayenta a da da sauransu, ko da yanzu ba za ta iya yin wannan abin ba, ko kuma a'a ba ta duniya sauransu. To wannan yana daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci sosai da sosai mutum ya kiyaye shi.
Alhamdulillah, an saurari lacca mai taken "Wacece mace ta gari" daga bakin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam daga nan sashin addinin Musulunci na gidan talabijin da rediyo na Eagle, garkuwa al'umma. Sai ku biyo mu don kawo muku ci gaban laccar tare da ni Labaran Isa Sharaɗa. Bisalam.